Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso. Yau kuma za mu yi karatu akan kasuwanci, zanen kasuwanci, wani irin kuma kasuwanci ya kamace ka ko in ce ya dace da kai a rayuwa da ya kamata a ce ka yi. Kuma in ya zamto cewa ka ga wannan zanen ko ka ga wannan layin ko kuma ka lura da wannan duniyan ko yanayin hannun, za ka iya fahimtar cewa zane iri kaza ko nau'i kaza shi ya fi dacewa da kai. Da fatan bidiyon nan zai amfane ka, da haka danna like, ka danna alamar ƙararrawa. Idan na sa bidiyo don ka ƙara sanin cewa ko in ce idan na yi posting ka san cewa mun sa sabon bidiyo. Kana kuma a TikTok ne ka gani, liking da sharing naka ne da kuma following. Na gode, assalamu alaikum. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a barkanmu da war haka. Za mu karatu akan alama na kasuwanci a hannu, wanda kuma alama na kasuwanci a hannu majority akan fara duba wani duniya ne a nan, wanda ita dama Mercury Moon tana magana akan samun nasara a fagen akan da abin da ke alaƙa da kasuwanci ko kuma irin nau'ikan ayyuka ko kuma wasu abubuwan da suke da alaƙa da sana'o'i haka misali. Mercury tana gaba-gaba akan wannan. Kuma duk wata nasara da zaka samu, Mercury light takan iya taimaka maka, takan iya tallafa maka ka samu wannan. So in muka kalle ta da kyau, muka san cewa ta kasance tana da is very like prominent ko kamar da ake faɗa. Abubuwan da take magana da su shine communication skills, good communication power, mutumin da ya zamto cewa yana da tsarin zance, yana da hikimar magana, mutum da zai kasance yakan iya samun kwanya ko basira akan abubuwan da ke alaƙa da communication ko information, ko mutumin da yakan iya kasancewa yana da irin ƙoƙari akan duk wani abun da zai sa a gaba zai yi wanda yake da alaƙa da tattaunawa ko magana. So ana iya duba wannan wanda tsakanin little finger da Apollo finger, akan iya la'akari da wannan, saboda wasu in sun buɗe hannunsu za ku samu cewa wannan yatsan nasu, wannan yatsan baya iya taɓa haɗewa da wannan, akwai gap ko space a tsakanin wannan gurin. But amma dai mu shiga kan abin da yake da alaƙa da shi layin. Ya zamto cewa kana da wannan zane ya tafi daga Mercury line sai ya taɓa lifeline, ko ya zamto cewa ma ya ɗan buɗe daga lifeline ɗin, ko ya je taɓa dai, a taƙaice dai a ƙaddara ya taɓa lifeline ɗinka. In ya zamto kana da irin wannan, majority irin in dai ya zamto ya taɓa lifeline ɗinka, yana da kyau a ce ka mai da hankali akan business, musamman irin business ɗin da ke da alaƙa da kayan ƙyale-ƙyale ko kayan takalma misali ko kayan sawa dai haka dai. Suna ɗaya daga cikin abin da sukan yi kyau da kai. Kuma ƙarin daɗin daɗawa, harkokin da ke da alaƙa da communication skills duk za su yi kyau da kai. Yawancin mutane da suke kallon bidiyon nan na san za su gasgata magana na, musamman wanda suke da alaƙa da irin waɗannan kasuwancin. Sai zamto cewa kana da wannan zanen ko kana da wannan layin. Akwai wanda za ku samu cewa ba su da wannan a hannunsu, but amma me, amma kuma sun samu nasara akan wannan. To akwai ababen da ake iya duddubawa, ba wai sai lallai lallai wannan ba ne. Wanda yawanci a karatu review su aka fi bincika waɗannan ababen. Bayan haka kuma ya danganta daga irin lokacin da aka haife ka, irin lokacin da ka fara kasuwancin, irin sa'a da kake da shi a kasuwanci da kuma burjinka ma wane iri ne. Shi ma dai yakan ba da labari ai akan irin nau'in kasuwanci da ya kamace ka. Sai zamto kana da very good sun line, Jupiter Moon kuma ta yi kyau, nan kuma ya zamto cewa is like ko da bata yi kyau ba dai ya zamto ita ma normal ne. Nan ma ya zamto cewa is very normal, wannan ma is very normal. So wannan yana nuna cewa duk irin nau'in sana'ar da ka sa a gaba ma za ta taimaka maka, ko in ce za ka samu nasara a kai in dai ya zamto kasuwanci ne, in dai kasuwanci za ka sa a gaba. Amma idan ya zamto cewa iya sun line ne misali da kai, iya sun line ɗin nan ne da kai misali, to wannan ya nuna cewa ba business ne kawai ya fi cancance ka ba, abin da ya fi cancance ka aiki ne na albashi. To in ya zamto kuma shi kana da wannan ɗin, sai ya zamto cewa still ana akwai wasu zanuka kaɗan haka, to su wannan yakan nuna cewa kamar a ce harkar ruwa, kun gane harkar ruwa, irin harkokin da ya zamto cewa kayan sha ne misali, harkokin drinks haka zai yi kyau da kai. In ya zamto daga nan ya taho zuwa nan, which means ya taso daga the moon. Kun gane, ku gane bambanci, in kuma ya taso daga Ketu, Zuwa nan shi ma akwai bambanci, saboda me? Ai nan gurin Ketu ce, nan gurin kuma duniyar moon ne. Kun ga akwai bambanci. To in ya zamto cewa misali daga moon ɗin ya fara, shine wannan business ɗin da ke da alaƙa daga irin musamman irin nau'ikan kasuwanci da ke da alaƙa da ƙasashen waje ko siyo da shigo da kaya daga ƙasashen waje misali. Kowane irin nau'in kaya ne, in dai daga ƙasar waje za a shigo da su. Ko da ana shigo da raw materials ne, kai kuma kana sarrafawa, zai yi kyau da kai. Kuma ko da kai kake fitar da kaya zuwa ƙasar waje, shi ma ɗin at least shi ma zai yi kyau da kai. So sai zamto kana da Mercury line zuwa Mount of Venus. Shi ma wannan ya nuna cewa business ne mai kyau a tattare da kai. Amma irin luxurious business ɗin nan, kamar a ce kayan ƙyale-ƙyale, harkokin kayayyakin mata, harkan kayan fashion haka, duk yana da matuƙar kyau a tattare da kai. Ko kuma duk irin business ɗin da wacce kake tare da ita a matsayin iyali za ta ga cewa ta ma sha'awansa, shi ma dai duk yana da matuƙar kyau da kai. Amma in ya zamto irin wannan ne kake da shi, to in part of harkar research, ya zamto cewa kana yawan bincike-bincike, ko a ce ai professor ne yana yawan bincike-bincike, ko kuma a ce a'a ai wane at least ko da baka kai professor ba, ko da baka yi ma wai karatu mai zurfi ba, sai ya zamto kakan iya kafewa akan abu ɗaya ka ta research akan shi da sauransu. So duk wa'innan za su taimaka ko zai tallafa wajen samun nasararka in dai kana da wannan layin, wanda harkar na da kyau a tattare da kai. Sai kuma harkar kamar a ce driving ko harkar tuƙin jirgin sama, duk su ma mai irin wannan duk shi ma za ka iya karkata akan wannan. In bidiyon ya tallafa muku, ka ji daɗin shi ko ka fahimta, ka yi liking, ka yi share. In kuma baka ma fahimta ba, ka dai yi liking ɗin, ka follow, saboda ana nan za a yi karatu akan irin naka, za ka ji inda ya fi cancanta da kai. In kuma kana buƙatar namba ne, 0701633, idan ka sa uku guda uku sai ka sa 007. Wannan ita ce namba na da za ka same ni. Wannan karatu akan zane da yake da alaƙa da kasuwanci a hannu yana nan da yawa. So don haka a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.